An gurfanar da Jarumar Idris Barauniya a gaban kotu, labarin da yake ta zagawa a social media a wannan sati. Tun a farkon watan da ya fita aka fara ganin labarin a Facebook cewa wani kamfani UK Entertainment ya maka ita Hafsat Idris a Barauniya saboda ta yi sama da faɗi na wasu kuɗi miliyan 1, inda abin kuma ba haka ba ne. Yadda abin ya faru shine ita Hafsat Barauniya ta karɓi aiki daga kamfanin UK Entertainment, inda za su yi wani TV show, inda suka bata naira miliyan 1. To bayan an fara aikin kuma sai zama ita Hafsat Idris Barauniya bata je an ƙarasa wannan aiki da ita ba. Sun yi iya bakin ƙoƙarin su na ta zo, bata zo ba, wanda ba a san dalilin ta na yin hakan ba. Inda su kuma suka ga ba za su yi asarar naira miliyan 1 ba da kuma sauran kayan aiki da ma'aikatan da suke yin aikin tare. Hakan ya sa suka yanke shawarar su maka ta a kotu domin a bi musu kadin kuɗinsu. Bayan sun maka ta a kotu, sun nemi cewa a tilasta ta ta da musu da naira miliyan 1n su, sannan kuma ta ba su tara kamar kuɗin damage ɗin aikin da ta yi musu da na lokaci da kuma na ribar da ake hasashen samu naira miliyan 10. An gudanar da wannan shari'a ne a ɗaya daga cikin kotunan Musulunci mai lamba 10 wacce take zaune a garin Ungogo, inda aka gabatar da shari'ar. An ce a zama na farko ita jaruma Hafsat Idris bata halarci zaman ba, kuma wakilinta bai halarci zaman ba. Haka dai to aka ci gaba da shari'a. Yanzu za a jira zaman shari'a na gaba domin a ga wani mataki kotu za ta ɗauka, ko kuma wani bayani ita Hafsat Idris za ta yi, ko kuma lauyanta. Duk da a karo na biyu na zaman ita Hafsat Idris ta tura wakilinta. Da yawa gidajen rediyo sun sanya wannan tattaunawa da aka yi a gurin shari'a. To wannan shine abin da yake faruwa tsakanin ta Hafsat Idris da kuma kamfanin UK Entertainment. Ba sama da faɗi ta musu da kuɗi ba, kuma ba satan musu kuɗi ta ba. A'a, sun yi maganar aiki ne an fara, bata samu zuwa ta ƙarasa ba, wanda ba a ji dalilinta ba. Za mu ci gaba da bibiyar shari'a domin mu ga me zai kasance. Ku yi subscribing ɗin channel ɗinmu, ku danna ƙararrawar sanarwa.